Lamarin duniya, lamarin duniya, lamarin duniya, lamarin duniya da wuya yake. Wani in ya ƙi maka, wani sai ya so maka. Idan yau da kai take, gobe ba kai ba ne. In yau dariya kake, wani kuka yake. In yunwa kake ji, shi wani ƙoshe yake. In lafiya kake ji, shi wani ciwo yake. Lamarin duniya, lamarin duniya, lamarin duniya da wuya yake. In kai tafiya kake yi, shi wani can yana gudu. Kai in mota kake, wani mashin yake. In kuma mashin kake, shi wani keke yake. In kana a keke ne, shi wani a ƙafa yake. Lamarin duniya, lamarin duniya, lamarin duniya da wuya yake.
Dan Allah ku yi haƙuri, wallahi kuskure aka samu. Ba da sanin mu ba ne, na roƙe ku don Allah.
Ba komai ƙanina. Mu haƙura, amma me sunanka?
Sunana Umar.
Ina sarki. Mu je ko? Malam, mu je mana. Ko mu ce ne in barka. Ina ta magana kai shi.
Ranki ya daɗe, me za a kawo muku ne?
Anti, kin san kina tana miki magana, me yasa baki kula ta ba?
Umar kenan. To ai ba sai na kula ta ba. Saboda duk abin da muke so yanzu nan za ta kawo mana. Kana ma ka ce bebe soup kake so ba? To ka ci mana.
Anwar. Wai tunanin me kake ta yi? Tun ɗazu nake maka magana amma ka shiru.
To Ahmad, ina yarinyar da muka haɗu da ita yanzu nan. Wallahi na ji zuciyata ta kamu da ƙaunar wannan yarinyar da muka haɗu da ita yanzu.
Kai? Anwar, ka san me kake faɗa kuwa? Anya kana da hankali? Yarinyar ta so ta kashe mu? In banda Allah ya sa kwanan mu na gaba da yanzu sunan mu matattu fa. Amma shine zaka ce kana son ta? Yarinyar da ba ta da hankali, ba da tunani ma, ba da san darajar ɗan adam ba, shine zaka ce kana son ta?
Ahmad, ni fa gaskiya na gaya maka. Ina son ta. Wallahi a yanzu babu abin da na fi buƙata face mu koma domin na same ta na gaya mata abin da ke zuciyata.
Kai. Gaskiya ne. Ko kana da aiki a gabanka? Kana da aiki a gabanka.
Aisha. Na'am. Kin sa kulolin nan yadda suka dace ko?
Eh.
Kullum ina gaya miki aiki amma ba kya ji, Aisha. Na ce miki duk kaya idan na dining ne ki kawo shi dining, na kwando ki sa, duk dai ki tsara, amma ba kya ji. Kullum kin daɗe a nan gida amma sai na koya miki.
Ayi haƙuri, Hajiya.
Ki dinga kula. Anisa. Umar. Kun dawo? Yaya?
Hajiya, na gaji.
Kamar da kika tafiya da ƙafa?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A a a. Yau ga mu da babban bako a gidan. Maraba da bakin Turai.
Yawwa, sannu Hajiya.
Yawwa, sannu da zuwa.
Ya Yusuf kenan. Ya kai ne a gidan namu.
Ina wuni, Hajiya?
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau. An da lafiya? To masha Allah. Yawwa.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ya Yusuf kenan. Kai dai sai ka ga dama ake ganin ka ko?
Banda abinki, bayan kin san yanayin aikin mu yanda yake. Ai yanayin aiki ne, ba wai yin kaina ba ne, ko ba haka ba?
Haba Yusuf. Tun da ka dawo daga Turai sai yau ka shigo gidan nan.
Hajiya, ki haƙuri. Wallahi yanayin aikin namu ne ba sa bari na in huta.
Gaskiya ne, to Allah ya taimaka.
Umar. Ba ka mun oye ba ko?
To ya ba zai yi fushi ba.
Umar ya yi fushi da kai.
Fushi yake.
Ai dole sai fushi.
To Allah ya ba ku haƙuri.
Amin. Umar, kana jin yayan kuna magana? Ba za ka je ka gaishe shi ba?
Hello? Okay. Okay, to ba matsala, ina zuwa insha Allah. Okay. To shikenan, ga nan zuwa. Insha Allah. Ki haƙuri. Wallahi daga ofis aka kira ni, kuma baƙi muka yi daga Turai, kuma lallai da ni suke so su yi magana.
Ba komai Yusuf, ai yanayin aiki ne. Allah ya taimaka.
Amin amin. Bari in je.
Aikin kenan damu da ka zo sai ka gudu.
Sai an jima ku. Mun gode. Umar, kana ganin yayan ku baka gaishe shi ba? Ba za ka raka yayan kuwa? Kai ma kana fushi da shi ko? To ya ce ai kai haƙuri ko yanayin aiki. Zo nan.
Anisa. Akwai magana da nake so mu yi da ke. Amma so nake insha Allah sai na dawo. Za mu zauna za mu yi ta da ke.
To shikenan, ba damuwa, Allah ya dawo da kai lafiya. To amma yaya, me zai hana mu yi maganar a waya?
Wannan magana tana buƙatar nutsuwa, tana buƙatar zama mu yi ta a natse. Saboda haka insha Allah sai na dawo za mu yi ta.
Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin, nagode. Sai na dawo.
Allah ya tsare.
Bye bye.
Bye. Bye bye.
To shikenan, ki yi haƙuri, gani nan zuwa yanzu nan zaki gani. Eh, gani nan zuwa yanzu nan. ‘Yan mata.
Gimbiya sarauta 'yan mata. Sa kanki inda kike so. Rijiya ba wajen wasan yaro ba ne. Gabanki salama, bayanki salama. Hadari marafan duniya. Sa gabanki inda kika so. Daga ina kuma? A'a. Ƙawata, me faru? Ya da tsaki?
Kin ga ƙawata, ni wallahi na tsane in na zo guri in ga namiji yana kallo na.
Haka ne.
Haka ki tashi mu taimaka gurin nan.
To mu tafi.
Hakika so wawa ne, kuma kurma ne, yakan shiga jikin mutum ba tare da ya sani ba, kamar yadda yanzu haka ya shiga cikin zuciyata ba tare da na sani ba. Ba da ke nake magana ba, da ƙauki nake magana. Allah ya sa na zuci ai soyayya na ya samu shiga kamar yadda nake tunani. Gaskiya ina son ki. Idan ba za ki damu ba, dan Allah ki faɗa ma ƙawarki ina son ta. Ku yi magana mana, kamar na ji muryoyinku yanzu fa. Ko dai kurma ce nake magana da ita? Yanzu kuka gama magana.
Kiman daidai ƙawata. Nan gaba ka san da za ka kai soyayya.
Tsarki ya tabbata ga Allah da yi kyawawa. Wallahi, wallahi na ɗauki alƙawari. Ko da kuwa kai zan bibiye ki kowa yake sai na yi soyayya da ke. Kai, amma yarinyar nan ta latsa ni.
Kaga dai wannan ƙwallon gabaki ɗaya mu dai ba sa a gabaki ɗaya cin mu kai ake ta yi.
Abokina, ka san menene? Ka bar maganan ƙwallon nan, ka san me abin da ke damuna?
A'a, sai ka faɗa.
Wai dan Allah ya zan yi in ƙara ganin yarinyar nan? Wallahi zuciyata ta kamu da soyayya.
Anwar, dan Allah dan Annabi idan kana haukarka, ka daina sani a ciki. Saboda wannan abun hauka kake yi ma gabaki ɗaya. Kuma haukar taka ma ba wacce za a warke ba.
Tabbas Ahmad, haukana ba mai warkewa ba ce har sai da zuciyana ta samu abin da take so.
Kaga malam, sai ka je ke ta fama da haukar taka. Ni wucewa ɗaki zai. In ka ga dama, ka tashi ka je kwanta. In ka ga ba za ka ce ba, ka kwana a nan ko ka shekara ma a nan ba.
Da ranka ka sha kallo, lamarin duniya, lamarin duniya.